حمدا وشكرا طيب الأنفاس لله ذي الآراء رب الناس، يؤطي ويمنع من يشاء بفضله وبعدله لا يقتدى بقياس. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. Amma ba'du, ‘yan uwa wanda suke sauraron mu da kuma kallon mu, mune muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yanzu da nake magana yau ɗin nan, wato wayuwar gari ne na 23 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 19 ga watan 10 shekara 2022. A maganar da nake yi da 'yan uwa, ina ganin wasu jiya sun bibiye mu tare da alkawarin cewa yau zan yi wato takanas ta Tudun Wada, zan zo wannan banki na Polaris Bank ɗin nan, wanda kuma cikin ikon Allah gani a cikin bankin na zo na gama ainihin wato abin da zan yi a cikin wannan bankin. Akwai jan hankali da nake so in yi kamar haka. Abu na farko dai, al'ummar mu ta Musulunci al'umma ce da Allah ya ɗora ta akan wani tsari na duk abin da ya zo mana kada mai ƙoƙarin yanke bincike, dole sai mun ɗauke mataki, sai mun yi bincike. Wannan yasa Allah Maɗaukakin Sarki, lokacin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka fita wani yaƙi, suka ga wani ya musu sallama, suka ce a'a, kawai dai yana ɓoye musu ne, amma shi ba musulmi ba ne. Suka kashe shi, suka koro dabbobin. Daga baya Allah Maɗaukakin Sarki ya ce musu: ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi, idan kun tashi za ku shiga doron ƙasa don yaɗa addinin Allah, sai ya ce musu fatabayyanu, ku nemi bayanin yadda al'amari yake. Sai ya ce musu wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan. Duk mutumin da ya jefa muku alama ta musulunci, ka ku kalle shi ku ce masa shi ba musulmi ba ne. A sannan Allah Maɗaukakin Sarki a ƙadiyar Annabi Sulaimanu da Alhudu-hudu, da ya ɗauko labari ya kawo masa daga garin Saba, sai da ya gama kaf sai ce masa sananzuru a sadaqata am kunta min al-kadhibin. Sannan gashi Allah Maɗaukakin Sarki yana ce mana: ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani ya zo da labarin da zai ɗaga hankalin mutane, to kafin a ɗauki mataki to a bincika. So yana da kyau al'ummar musulmi su gane cewa mutane ko ba su da alaƙa da addini, ma'ana mu muna musulunci, su suna wasu addini, akwai buƙatar mu yi musu adalci ta fuskar in an kawo labarin abu mu tabbatar da shi. Wannan shine abin da Allah ya ce: wa idza qultum fa'adilu walau kana za qurba, da kuma wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan shine abu na farko. Da haka muna iya ƙoƙarin mu duk lokacin da wani abu ya zo mu ga cewa sai mun yi ƙoƙari mun tabbatar da cewa abu ya tabbata ko bai tabbata ba. Abu na biyu, kowa ya san rigingimun da suka taso a kan shi wannan banki na wato Polaris Bank ɗin nan, wanda jiya mun yi takaitaccen bayani a gurin karatu, muka ce a wannan makida ce da makirci ya taso, wanda daga ƙarshe a ba mu da kowace maslaha wajen yin irin waɗannan maganganun. Farko, addinin muna ciki, yankin muna ciki, al'ummar mu tana ciki. Wani Dangote rigingimin da aka yi, na ce ban da kowace irin alaƙa da shi ta aiki ko wani ɗan uwa na nasaba wanda ke aiki da gurin. Amma lokacin da muke da ƴan uwa na musulunci suke aiki a gurin, so muna jin cewa matsalar su matsalar mu ce. Shi yasa sanda muke ganin matsalolin muka fito muka yi magana akan abin da yake faruwa. Wannan yasa ba za mu iya jan baki mai shiru ba lokacin da duk wata matsala ta taso a nan yankin namu.
wacce take da alaƙa da al'ummar mu da kuma addinin mu. Za mu iya ƙoƙarin mu insha Allah wajen yin magana akan abin da ke faruwa. So a cikin ababen da aka yada wanda mun faɗa mun ce akwai wani bawan Allah a wannan yankin yana ƙoƙarin wannan banki ya zama wani mallakarsa, ta yadda bankunan da ake da shi in mutum ya duba zai ga sama da bankuna kusan guda 50. Da wuya ka samu biyar a ce maka mallakar mutanenmu ne da ke wannan yankin. To mutanen nan komai so suke sai sun ƙwace shi a hannunmu, tare da yawan da muke da shi ya zawo yawan ya zama yawan banza, ba shi da kowane irin amfani. Da haka a taƙaice ina sanar da mutane saƙo, wannan Polaris Bank ne na nan cikin jihar Kaduna wanda shi ne hedikwatan. Wannan bayanin da kuke gani daga cikin masallacin ma'aikatar gurin nake ɗauko muku wannan bayani. Kun ga mutumin da bai yadda da sallah ba, ba yadda za a yi. In kana iya haska mutane suna iya ganin ga kafin nan haka, sannan nan ga alaman ƙur'anai nan don iya ganewa masallaci ne, ga kuma nan gurin da za a iya ganin kalanda ce ta masallaci, sannan ga shi can gurin wancan AC ne haka nashi na masallacin. Sannan limamin masallacin nan Malam Tahir, na san limamin masallacin, wanda masallaci ne a ɗaya daga cikin wa'innan bankuna da wannan ma'aikata ɗin. Da haka in ka haska ta nan gurin mutane suna iya ganin motoci ne na ma'aikata. Ina fatan ana gani. In an yi haka can gurin a haska ginin bankin mutane su gani. So haska ginin bankin mutane su gani. Nan ginin bankin ne wanda ke nan. Duk mutumin da ya san Kaduna in ya zo Labintin Roundabout kafin ya ƙara so gab da inda ake sayar da motocin nan, wannan banki Polaris Bank yana nan a wannan wato guri. So ba yadda za a yi mutanen da suke da tunanin su hana mutane addini, su hana yin sallah, sannan su ba da dama a gurin aikin su har a ware wani guri don yin sallah a wannan wato gurin. So wancan wata matsala ce aka samu, kuma mun faɗi wasu daga cikin maƙasudai na yin wannan wato lamari. Kuma da na zo bankin nan, mu'uzamin waɗanda na gani suna aiki a gurin musulmi ne, ta yadda inda an ɗauki wannan matakin, to farko abin da zai fara faruwa in mutane suka janye kuɗinsu, to marasa aikin yi cikinmu za su ƙara ƙaruwa. Shine abin da zai faru kafin a kai ga rufe bankin gaba ɗaya. To dole dama lokacin da mutane suka janye kuɗaɗensu, to abin da zai faru dole su sallami ma'aikata. Kuma tunda musulmi ne suka janye kuɗinsu, wanda matsalar za ta fara shafa wajen ƙaruwar adadi na marasa aikin yi shine al'ummar musulmin, su abin zai shafa. Saboda haka muna sanar da mutane, kamar yadda na sanar jiya na ce zan zo don buɗe akawun da wannan banki, kuma lallai na zo na buɗe akawun da wannan banki a yau. Sannan kuma duk wani mutum da muke da iko a kansa wanda bai janye kuɗinsa ba daga wannan banki, kada ya janye. Wannan maganar da aka yada a farko ba gaskiya ba ne. Wanda kuma ba shi da niyyar ya buɗe, in ya samu dama ya ƙoƙari ya buɗe. Wannan shine kiran da muke yi zuwa ga ainihin wato al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Na san mutane za su iya gani ta haka, wanda wannan shine ginin shi wannan hedikwata na shi wannan banki ɗin da ke nan kan Ahmadu Bello Way, gab da Labintin Roundabout a cikin wannan gari na Kaduna. Wannan bayani daga ɗakin Allah masallaci nake ɗauko muku wannan ainihin wato bayani. Haka wannan shine takaitaccen zance da za mu muku akan wannan. Allah ka ba mu ikon tabbatar da kowane irin labari in ya zo kafin mu yaɗa shi, kamar yadda wani malami yake faɗa cewa wa a'udhu billahi min khusumatin tasuddu babal insafi wa tasuddu an jamilil awsafi. Allah ka tsare ni daga husumar da za ta toshe ni daga in hana yi kiwa mutane adalci, daga kuma ta saukar da ni daga ainihin wato ɗabi'a mai kyau. Da haka wannan shine takaitaccen bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.